One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hayaniyar wasu daga cikin al'ummar jihar Kano kenan a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da zanga-zangar lumanar a ɗaukacin manyan titunan jihar Kano, wanda kuma a lokacin gudanar da zanga-zangar lumanar matasa macen nasu. Sai dai kuma za a iya cewa zanga-zanga ta sauya sabon salo, musamman ma wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano, waɗanda suka haɗa da titin zuwa gidan ajiye namun daji na Kano, da titin zuwa kasuwar 'yan kaba, da shataletalen dangi, da titin zuwa fadar gwamnatin Kano, da kuma yankin 'yan kaba, ta yadda ɓata garin sauko satar kayayyakin al'umma da kuma ƙone gine-ginen gwamnati, wanda kuma a lokacin gudanar da zanga-zangar lumanar wasu daga cikin ɓata garin matasan suka ɗauko wasu muggan makamai masu ban tsoro waɗanda suka haɗar da gatira, sharɓa-sharɓan wuƙaƙe samfurin gayawa jini na wuce, taɓarya, gorori da kuma abin nan mai ban tsoro wanda ɓata garin matasan ke amfani da shi wajen hallaka mutum cikin gaggawa, wato dai ɗan bida. Daga cikin wuraren da ɓata garin matasan suka fasa tare da ƙone su a lokacin gudanar da zanga-zangar lumana a nan jihar Kano sun haɗa da hukumar sadarwa ta NCC, da fasa wasu daga cikin shagunan Rufaida Yogurt, da wajen siyar da biredi na Oasis, da cinna wasu motoci guda biyu wuta da ke cikin sakatariyar Audu Bako, da farfasa gilashin kotun ɗaukar ƙara da ke cikin sakatariyar Audu Bako, da fasa ma'ajiyar kayan abinci na Baraka Sito da ke daura da gidan gwamnatin jihar Kano, da farfasa ɗaukacin motoci da kuma kayayyakin gidan mai na NNPC da ke unguwar Hotoro. Mai sauraro, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru ne wanda ake zargin ɓata garin matasan sun shigo a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar lumanar.
Ni ne shugaban wannan zanga-zanga ta ɓangaren Kumbotso Local Government gabaki ɗaya. Mun taho alhamdulillah tun daga can, kuma mun wuce haɗarurruka da dama da muka samari wanda ba san kansu ba, ko kuma mai zargin da aka ce an ɗauka haya don ɓata wannan tafiya ta zanga-zanga ta neman yanci, suna ta rigingimu akan hanya. Da haka shinkafa ko makaroni ko mai ba zai sa mu koma gida ba yanci ba. Mun zo da kuma mu ga gwamnan Kano koken mu ya ji kuma ya je isar da shi wajen shugaban kasa.
Gaskiya yanzu abin ya kai mana, gaskiya yanzu abin mun ya kai inta ko ba haka ba, shi yasa muka shirya wannan zanga-zanga a wannan jiha tamu. Shine a yau shine muna son ya kasance a ce wannan shine step 1 wannan muka fara yi, sakamakon me yadda suka ɗauki niyyar cewar za su yi mana adalci kuma ba su mana adalci ba.
Hakan ne ya sanya muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, bayan samun rahoton waɗancan ɓata garin matasan suna fasa wurare daban-daban tare satar kayayyakin al'umma da ma da ƙone gine-ginen gwamnati, wanda a cewar Kiyawa tunda suka samu nasarar cafke wasu daga cikin matasan da ake zargin su da satar kayayyakin al'umma. Ya kuma ce kwamishinan 'yan sandan Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin da matasan babban sashen binciken manyan laifuka na hedikwatar rundunar 'yan sandan Kano domin da ya faɗa bincike a kansu.
Ai yanzu haka da nake gaya maka wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya riga ya ba da duk wanda aka ga ya fito da makami da sunan zanga-zanga a kama shi. Sannan ko duk wanda aka ga ya je ya sato kayan mutane kamar wanda aka kamo, ya ce gaba ya tattara su a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike a kansu za a gurfanar da su a gaban kotu.
To sai dai kuma ana tsaka da yin hakan ne na cewar satar kayayyakin al'umma da kuma ƙone gine-ginen gwamnati, abin da ya sanya gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan kammala taron masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaro a nan jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ke bayyana cewa gwamnatin Kano ta sanya dokar hana fita na tsawon awanni 24 a faɗin jihar Kano, wanda a cewar gwamnan sun ɗauki wannan matakin ne domin daƙile yunƙurin ɓata garin matasan na cewar satar kayayyakin al'umma.
Inda aka tattauna hanyoyin da ya kamata a bi domin a dakatar da wannan ta'addanci a kuma tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman kamar yadda na faɗa ga gidaje ana ta kwashe wa mutane dukiyoyi, musamman kayan abinci. Kuma bisa wannan zama da muka yi da dukkan shugabanni na hukumomin tsaro.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa Da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A dala ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.